Ya sa an binne shi a raye saboda neman kuɗi da kuma neman followers. Wannan labari ya tayar da mutane hankali, sannan ya ba mutane mamaki, wasu kuma ya ɓata musu rai. Shi wannan mutumi kamar da gani sunansa Mr Beast, kuma ya ɗaya daga cikin mutanen da suka fi kowa followers a YouTube a duk duniya. Hakan kuwa aka yi domin yasa aka haƙa dogon rami, aka sa shi a cikin makara, aka binne shi, aka tila masa ƙasa, aka danne. Na san tambayar da ku fara yi shine yana raye ko baya raye, sannan kuma ya shiga da abinci ko bai shiga da abinci ba. Na farko dai bai shiga wannan kabari nashi ba sai da aka saka masa kamarori a jikin makarar tashi ake kallon motsin shi daga waje. Sannan na biyu, ya shiga da waya a hannun shi ta inda idan ya ji matsala ko wani abu ya faru zai kira sa a maza maza a haƙo shi a fito da shi. Sannan kuma ya shiga da ruwansa, sannan ya shiga da biskit da kayan abinci, sannan kuma da ɗan kayan motsa jiki. To ga dalilin da ya sa ran mutane ya ɓaci, wasu mutane suna ganin da cewa wannan kamar tsokana ko kuma irin izgili ne ga mamata da kuma mutuwa. Domin kai baka mutu ba kuma ka sa an saka a cikin makara kana kwaikwayo duk abin da ake wa mamata, wannan kamar izgili
Kada da ya manta, ana nan cikin shafin nan namu na Pro Multimedia. Kada kuma a manta a danna mana alamar subscribe.
Ne. Wasu kuma na ganin da cewa wannan abin da ya fa abu ne da zai ƙara mutane imani in an yi shi ta hanya mai kyau. Domin kamar yadda ake zuwa a ga makabarta a ga ana binne mutane, wannan idan ka shiga ji an dan binne ka nan zai sa ka tuna da ka ji tsoron Allah, sannan ka tuna da mutuwa. Mu koma kan labarin Mr Beast. A rana ta bakwai ya ce ya gaji. Nan take yau mutanen waje umarni da Allah da su haƙo shi, shi ba zai iya zama a cikin wannan kabari nashi ba. Kuma da na gaya muku, a rana ta bakwai ne da ya ga rana kuwa kun ga farin ciki a fuskar sa ma ba a ma misaltawa. Sannan kusan za a ce burinsa ya cika, domin kuwa sai da ya samu followers ɗin na miliyan 200 kamar yadda ya fata kafin a binne shi. Sannan kuma bugu da ƙari, kamar da kuka gani, mutane 'yan uwansa da abokai suna taya shi murna ana tafa masa. Babban abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin da cewa wannan abin da ya abu ne mai kyau ko kuma dai? Sannan shin za ku iya yadda abin ne ku da wasa? Allah ya sa mu dace.